Wallahi ko rintsi ko halaka ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano. Na haɗe ƙafafuwa na ko gezau.
Da gasken dai kenan kun miƙa wuya.
Ai na girman Allah sami ina wa da ana kuma Abba shine halattaccen gwamna. Duk wanda ke ganin zuwa mai girma gwamna butulci as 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 ya je dawon mun cika wa neman kowa.
Mutanen na abin da nake so ka fuskanta, billahi lazi sun haukace ma duk ya gama haukatar da su.
Duk maganar da ake me gaske shi abin da ya faɗa.
Kuma ganewa ne ba su ba. Aka jin gaya maka ai bai sayar da nake da Sanato Barau Jibrin, ni jagora ne a gidan sanato, ni mai kai wani sanato ya gan shi.
An ƙi ai azumin, ba za a fito ai muku azumin ba. Akwai azumin da ya wuce wanda kuka kakaba wa mutane. Ku bari ranar da kotun Supreme Court ta fito ta bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, za mu yi kwana 3 muna yin azumi.
Ce ni heran nan ma na san sunan sanata na wai hanga ya hangame mu, inna lillahi wa inna ilaihi, duk ya hangame a Kano ta tamu.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa a filinmu na Ga Wuri Ga Waina na wannan mako. Kamar kowane mako muna tare da
A kuna magana da Shagiri Girbau Sele, ƙaramar hukumar Geza Local Government.
Assalamu alaikum duk murmur Najeriya, Nigerian International African Kwankwasiya.
Suna na Dan Kuda Kabo, sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Male, kuma SA Propaganda sabo filla da Tanasir Yusuf Gawuna, domin ya riga ya zo an gama.
Ka ba gidan.
Muna tare.
Sunana Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, garkuwar talakawan Najeriya.
To yau za mu faro da Malam Jamilu Dan Kuda Kabo. Kamar yadda kuke gani, tunda Allah ya taimake shi ya je Abuja a 'yan makonnin da suka gabata, tunda ya dawo ma ya tarkaɗo kayan sallarsa, yau ma sai da ya je ɗauko na ƙasan kabet. To Ɗan Kuda Kabo, an ji ka shigo kwanaki, wasu ma na cewa ka yi likimo ne, wasu na cewa ka tafi can neman mukami. Me gaskiya?
To godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, kuma ina godiya ga Sanato Barau Jibrin Male, jagoro ko kuma makogoron Najeriya na huɗu a Najeriya.
Ita Abuja da kaje, tsakani da Allah me kaje?
Abin da na je Abuja, na je in jaddada Gawuna ya zama gwamnan jihar Ba maganar yankan wuta, wajen ubana na je, Sanato Barau Jibrin Maliya.
An ce an ganka kana yankan wuta.
Sanato Barau Jibrin Maliya na shi ya inviting ɗina na je majalisa. Ina zuwa ma akwai bidiyon da suke cewa distinguish, saboda sun ga na yi kama da Sanato Barau Jibrin Maliya ake ce mun distinguish. Na ga majalisa office by office, kowanne sanata ya fito sai ya ce sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya. Kuma na ƙara tabbatarwa a wannan tafiya ne na tabbatar Gawuna.
Ba a ce wannan a daɗin kowa aka.
Ba magana daɗin kowa, magana ake ta gaskiya. Ni fa za ka je da ka yanzu ka ringa ce mun international politicians, ɗan siyasa ne na duniya baki ɗaya, dan duk jihar da ka sani ina ɗan siyasa, ko ina kuma ina ɗan siyasa, saboda duk wanda yake Sanato Barau Jibrin Maliya to international ɗan siyasa ne.
A dai tabbata ko da jiha kana yankan wuta.
A ba mu a to yanga ne yankan wuta ba. Yanzu misali in na tafi Yobe, ba na gaya maka ina da Honorable Musa Mustapha Kulas ba?
An ce ai da kiran lamba.
Ba wani magana, an kai ni fa a Nasara ina da godiya Sanato godiya wanda ake cewa Shuwashiki mai gidana ne. Wallahi ka jin gaya maka in ka tafi Zamfara ina wajen Matawallen Muradi. Ni gogaggen ɗan siyasa ne, ba ɗan siyasa ne irin wayannan ba.
Irin anya kuɗin kuda ba a ce kai ne SA yankan wuta ba.
Wallahi ba magana SSA propaganda na Canada ta Nasiru Yusuf Gawuna ɗan kuda ka bi dodon 'yan kayan wannan kayan gwarin gaba nake da su, saboda haka sai dai haƙuri.
Ana magana cewa wai kun ji zafin abin da yake faruwa a kotun nan, yanzu haka ma kun miƙa wuya kun fara tattara.
Alhamdulillahi rabbil alamin, a jiya an yi ƙurunƙus a jihar Kano. Duk ɗan APC jiya ya kwana yana gudawa. Alhaji Kasim Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya zo Government House ya buɗe mai girma gwamna office. Wannan ya baka tabbacin cewa Dr. Nasiru Gawuna you are is not is coming, ba zai zo ba, an gama da shi. Abba ake.
Kashim shine alƙalin alƙalai ko me?
To ai misali Aisha tana kasan shugaban ƙasa na ƙasa na kasan su Kasim. Yanzu Kasim ya tabbatar da cewa Abba Kabir nan dan halak ne a da wadda mai girma gwamna ya kai. Abba Allah ji kan mahaifinka.
Wai ce ake kuma kenan kun dogara da Kashim ɗin kenan.
Wa ai mu da Allah Annabi Muhammadu muka dogara. Ganda ya Kasim ɗin iya sama muka ce mu ai namu ne yanzu.
Ana magana cewa kun ɗebo mutane sun zo sun cika gari nan. Kuma gwamna ya saba ya je Abuja ya je Lagos, me yasa da sauran zuwan da yake ba a mai wannan tarya sai a wannan?
Na rantsa da girman Allah, yau an yi kimanin gwamna guda 26 a jihar Kano. Tun da aka yi jihar Kano ba a yi gwamna da ake ƙauna irin Abba Kabir Yusuf ba. Tsofaffi, dattijawa, aka cika airport sai ƙarfe tun ƙarfe 5 rana sai bayan isha ya je Government House. Kaga an tabbatar mu da jihar Kano, kuma duk wanda gani a waya mai girma gwamna halattaccen dan jihar Kano ne.
Amma fa APC ta suka yi ban kwana kuke.
Ai ka san uku su uku su sha shan maganin suke yi, wallahi ta ba suke sha.
To Shagirgir ba ana magana hayan talaka dai na ji a jikinsa. Kuma kai a matsayinka na wakilin talaka ko ka kawo mana tallan jam'iyyar nan ta APC. Gashi ana magana kowa tana gasa shi a hannunsa.
To ni da farko sharfaɗi Allah ya saka da alheri, abinda zan ce Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja. Kuma zan miƙa saƙon godiya ta kuma da gaisuwa ga 'yan APC masu taimako, kamar irin ina gode wa shugaban ƙaramar hukuma ta a Bardan Gezawa yanda yake ƙoƙari tiritiri da wannan bayan da ƙaramar hukumar Geza, Allah ya saka mata da alheri. Sannan ina yaba wannan rabul mai rago, mai rago ima shugaba ne a tafiyar a Gawuna.
Insha Allahu wannan mutum sai an bashi wani babban kujera a wannan tafiya.
Ko dai mai ragon nan ya ganka ne?
A ni bai ganni ba, amma wallahi mai wannan mutumin dan halan ne, kuma ina yaba masa. Kuma in Allah da yarba kai ma sai ka ci riba. Kuma ina yabawa mutanen Kantin Kwari kamar irin su Aliyu Koki, irin su Alhaji Halliru Kantin Kwari, shi ma wannan yana ƙoƙari a tafiyar Gawuna. To sannan bayan haka yarbaɗi, ni abin da zan ce da al'ummar Najeriya, dan Allah mu tashi da addu'a, mu tashi da addu'a. Najeriya, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Duk wanda yake so ya kawo tashin hankali a Najeriya ko a wata jam'iyya, ba a kayan gwari ba, ba APC ba, duk wanda yake so ya kawo fitina, Ubangiji Allah mai da fitinarsa. Da wasu yan kidnapping da yan fahi da makami, in za su yi Allah ka hirya su. Mu za muke Najeriya ya bari ta zauna lafiya. Mu ni kuma ina ƙara kuka dan manzon Allah wani daure ya kai ni Saudiya. Ni yanzu babban takaici na a duniya, komai Allah ya bani, Saudiya ce in je in ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine babban kuka na, in je in ga masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kar a ce fa dan kaga an kai ɗan madara ne.
Wallahi ba ruwana da dan madara, ni ba dan madara ba, ni kuma dan wannan ne, dan siga ne. Shi dan madara, ni kuma dan sukari ne. To na rantse da Allah ya faɗi, a duniya ba ni da wata buƙata in je in ga masoyina manzon Allah.
An ce tun yanzu fa 'yan APC naku a Kano sun soma gudun ku, kuna kiran waya ba sa ɗagawa.
To Sharbadi, su yan APC ko su gan mu ko kan su gan mu, haka duk wata jam'iyya mu dai muna yaƙi. Sannan bayan haka mu mun tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko ka taimake mu Yarbaɗi, ko kan ka taimake mu, in Allah ya ga zuciyarmu mai kyau ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa attaqwa hahuna. Kuma manzon Allah ya ce a jikin ɗan adam idan tsoka guda ɗaya in ta gyaru komai ya gyaru. Ni ina yin wannan siyasa zuciyata ɗaya dan a taimaki talaka, ba wai dan kaina ba.
Yanzu idan kun yi nasara, wani mukamin kake so a baka ne?
Ni magana ta gaskiya Yarbaɗi, Allah ya maka albarka, Ubangiji Allah ya saka gama lafiya. A AA Zaura Audu Salamu, Ubangiji Allah ka ɗaukaka AA Zaura. AA Zaura ba shi ne sanata ba. Wai aka ce ni heran nan ma na san sunan sanata na, wai hanga ya hangame mu, inna lillahi wa inna ilaihi, duk ya hangame a Kano ta tamu sanata namu ya hangame mu. Sannan ga AA Zaura ba shi ne sanatan ba, amma wallahi Sharfaɗi abin da AA Zaura yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi duk sanatocin Najeriya in ba Barau ba, ba wanda yake abin da AA Zaura yake. Sharfaɗi, a nan gidan naku na rediyo ka duba ka ga tsohuwa tana inna lillahi za ta mutu, sai ka ga AA Zaura ya danka mata buhun shinkafa. Kai Sharfaɗi, kai ne shaida, ka sha danka wa tsohuwa shinkafa da taliya ta je gida ta ci da iyalinta da marayunta. To don haka ina yawa
Amma dai kar a ce wannan ko dan shi sanata Hanga bai ganka ba ne kake wannan.
wallahi Yarbaɗi ba ruwana da hanga, ko ya ganni ko ya hanga mai abin da abin nan, ni dai ina jan kunnan masu mulki, to wallahi su ji tsoron Allah, amana ce.
Kai in kun yi haƙuri ai bata gama nuna ba ne.
To haƙuri Yarbaɗi, yanzu ya mun mutu za su kawo mu girbi da tebur ko su kawo shinkafa a dafa yan zaman banza. Yanzu ya kawo mutu Yarbaɗi za a taimaka ma a kawo shinkafa a zauna ana kuka ana inna lillahi, Allah ya ji kan wani, a ƙaro a ƙaro.
Injiniya Kabura, ka ji abin da 'yan jam'iyyar APC ta Kano ke cewa.
Kafin na ce komai, dan girman Allah al'ummar jihar Kano ku yi wa ɗan ƙuda jaje. Ya je Abuja da sunan ya je majalisar sanatoci wa gurin Sanata Barau Jibrin Maliya. Haka ya gama karaɗe gurin nan yadda ka san mai bawa fulawa ruwa, wallahi bai ga Barau ba. Wallahi tunda ake wannan abin na tabbatar da cewar Sanata Barau bai san ɗan ƙuda ba. Kuma abin da nake so a ƙara jajanta masa, da ya je suna yin sulfi da shi da abokinsa, jami'an tsaro suka kama su, aka ce furamoya ya ce ni ɗan kwamadi ne ni. Su ba Hausa suke ji ba, ya da ku suke musu tsinannen dukan tsiya. Bai ga Barau ɗin ba, ba a bashi SA ɗin ba. Abin da yake bani mamaki, duk wannan yaƙin da ɗan kuda yake wa Barau, ashe Barau bai san shi ba. Abin da nake so na nuna maka gani, Barau ya ba Inyamuri SA, ya ba wa Bayarabe, ya ba wa ɗan Tibi, ya ba wa Bahaushe, ya ba wa Bafulatani, ya kaɗa Kano, ya karaɗe Kano, yana ba wa mutane SA, amma bai ɗauka ya ba wa ɗan kuda ba. Wallahi ban taɓa raina tafiyar Barau ba sai da na ga ɗan kuda.
Amma baka ganin ai gaban kaɗo baya hawa sama.
Alhaji, duk wanda kaga an bashi SA a tafiyar Barau, na rantse da Allah yana zaune a gida aka biyo shi aka bashi. Amma tsaba kwaɗayi, ashe Barau ɗin bai san shi ba. Haka ya ɗauki kuɗi ya biya kuɗin mota ya tafi. Babban abin da ya bani haushi, yadin da muke shiri da shi a nan, wai da shi na gan shi a wancan gurin da ya je majalisar sanatoci. Ba dole su dake ka su koro ka ba, ka ari sutura ka je gurin mana. Abin da nake so na ƙara nuna maka,
An ce fa hotuna ba sun yi.
to hotuna ne mai na gaya maka kama su ake suna hoto, an ce daga ina kake, ce ni dan comedy ne. Wallahi sun da ku, kuma wallahi Barau bai san an kama su ba. Ban ma sanya aka je aka yi belin su ba. Amma ni abin da zan maka godiya Sharfaɗi, maybe haska dan kuda kai a shirin ka na ga wuri ga wani aka gane cewar dan comedy ne. Ku daina zuwa gurin mutane ba sanin ku suke ba. Abu na biyu, ina zuwa tsaya dan Allah, ina so na gode wa Aisha Humaira, ta biya wa dan kuda umara.
Amma yanzu
Kuma abin da nake so na gaya miki, Kamata yake fara titsiye shi, ya san farillan alwala, ya san sunnoni da mustahabbai. Haka kawai kai tsaye ake zuwa a zo a biya wa mutum kuɗi. Abinda nake so na nuna miki, ki dan turo min abinda bai gaza gara ya karya ba, na dan koya masa farillan alwala, dan wallahi idan ya je gaban jirgi, wallahi tallahi asarar kuɗin ki zaki sai ya dawo.
Ku a Kwankwasiya ba a koyarwa.
A'a, muna da Malam Ali Muhammad Bichi. Ni tsoka ce daga cikin tsokan Malam Ali Muhammad Bichi. Shi yasa na ce a zo a biya ni na koya masa farillan alwala, dan wallahi ya je gaban jirgi ina mai tabbatar maka da cewa
Magana ake ta cewa fa Kano ta ɗau zafi, kun soma tattara kayan ku kawai kuna ban kwana ne da jama'a.
Kano bata ɗau zafi ba, muna gode wa Allah. Kullum abin da 'yan jam'iyyar APC suke cewa wai gobe a tashi da azumi, musamman ma idan suka ga ranar Lahadi ce. Ka san mutane masu tsoron Allah suna azumin Litinin da Alhamis. To muna so mu ga jam'iyyar APC an ƙi ai azumin, ba za a fito ai muku azumin ba. Akwai azumin da ya wuce wanda kuka kakaba wa mutane shekara 8 mun kasa mai awo, shekara 8 mai iya siyan buhun shinkafa da ƙyar yake iya samu ya sai kwano ɗaya, shekara 8 kun sa gaba ɗaya akawun ɗin mu ya ƙare. Idan kuna so ku fito ku ga azumi na Allah da Annabi, dan Allah dan Annabi ka daina katse ni dan girman wallahi dan APC ne kai.
Kuma fa gashi a gwamnatin naku zargi ake cewa an kama can an kamo can.
Idan kuna so ku ga yadda ake azumi na Allah da Annabi, ku bari ranar da kotun Supreme Court ta fito ta bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, za mu yi kwana 3 muna yin azumi.
Cewa aka yi kun ce su sun yi sata, kuma a gwamnatin gashi an kama can, can ma an kama.
Akwai barayi irin su, in banda jagoran su wane ne ya fito ya zubar da daraja da kima ta Hausa Fulani? Wane ne ya zubar da darajar malum malin? Yau idan kana so kai kima a idan mutane, idan ka dinka malum malin to kakka sake kai mata aljihu. Matukar ka fito kai malum malin ɗinka aljihu, babu mutanen da za a dinga rakaba ka da su in dai ba waɗannan mutanen marasa gaskiya ba.
Wannan fa an ce ya ne irin na siyasa, to ɗan guda ashe kuma haka aka yi.
Alhamdulillah, ai dama mun faɗa mun ce akwai mahaukatan Madugu. Kaga yau na tabbatar na ga mahaukatan Madugu. Dama an ce akwai makakkun Madugu.
Amma me ya zafi daga faɗin gaskiya?
Abin da nake so ya fuskanta shine ai yanzu ga ɗaya ga kuma na biyu. Mutanen na abin da nake so ka fuskanta, billahi lazi sun haukace, Madugu ya gama haukatar da su.
Duk maganar da ake, me gaskiya shi abin da ya faɗa?
Kuma ganewa ne ba su ba. Aka jin gaya maka ai bai sayar da nake da Sanato Barau Jibrin, ni jagora ne a gidan sanato, ni mai kai wani sanato ya ganshi, kuma ni bai sani ba, ni international politics ne ba, ba dan siyasa ne bugi bagiro irinsa ba, ba dan siyasa ne makake irinsa ba. Na ce maka ina tafi Nasarawa ina da sanata Godiya a Kwashiki, kuma in ƙarya nake ka je ka samu Abdul Akwanga a nan Yobe da Maturu, ina da Honorable Musa Mustapha Kulas. In ka tafi Zamfara ina da Matawallen Maradun, in ka tafi a Kebbi ina da Ƙauren Gwandu.
Cewa aka yi fa raba kafa kake har jam'iyyar PDP leƙa kake.
Aka jin gaya maka shi wannan da ya san yadda a PDP na yi mana, na je maka ga yadda ƙwarai ko ga a Kebbi, a nan Zaria ina da ɗan majalisa na North wanda aka sani Abdulkarim Hussaini Kero nawa ne Kaduna wannan, kuma in ƙarya nake nan ma a je a samu Alhaji Kabiru Mula, ina gaya maka
To da gasken kenan baka da alƙibla. Kenan ka yi wa jam'iyyar ka, kenan wai misali ka yi wa jam'iyyar ka yankan baya kenan.
babu magana yankan baya tsaka jin gaya maka.
Ka yi mata antifati.
In kuma ka tafi Bauchi ina tare da Datta Bala Muhammad Kauran Bauchi, ni ne nake da Maliyan Bauchi, chairman na Shira.
Wai a baje a fefe zarge-zarge a kanka.
Ba zargin banza ne, mutumin da bai taɓa zuwa Abuja ba tun da yake a duniya bai taɓa zuwa Abuja ba, gyaran mota yake a Kabuga, daga gyaran birki sai totur, ba motocin kirki a ofisinsa.
Me gaskiyar wannan abin da ya faɗa? Ta aka yi kai da ka je Abuja buƙata ba ta biya ba.
Tsaya ka jin gaya maka wai bin tabiya, wallahi alhamdulillah ni Sanato Barau Jibrin Maliya, ni tsakanina da sai dai godiya, ba abin da nake nema a duniya bai mun ba. Billahi lazi ko da mukami ko ba mukami zan zauna lafiya. Wayannan mutanen na gaya maka a wahala za su kare a Kwankwasiya, Kwankwasa da Kwankwasiya su ina madugun su ina kwarfe kuɗi su ana ɗora musu aƙida. Ni ko ina ni da kai dan siyasa ne gogagge jajirtacce.
To duk mun ka ji abin da
To alhamdulillahi rabbil alamina, zan koma ƙasar Ghana in godiya ga Hajiya Sa'adatu Abdullahi Adamu, mai mayafi, mai tare min bala'in duniya irin na siyasa. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir, al'umma ƙasar Ghana suna ƙaunaka, suna taimaka min duk irin taimakon da aka mai girma gwamna ana yin a ƙasar Ghana. Hajiya Sa'adatu Abdullahi Adamu mai mayafi. Sannan ce ni mai girma gwamna ina tare da kai da kujera ba kujera, wallahi ko rintsi ko halaka ina tare da mai girma gwamnan jihar Kano. Na haɗe ƙafafuwa na ko gezau.
da gasken dai kenan kun miƙa wuya.
Ai na girman Allah sami ina wa da ana kuma Abba shine halattaccen gwamna. Duk wanda ke ganin zuwa mai girma gwamna butulci as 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 ya je dawon mun cika wa neman kowa.
Wai ka ji abin da aka ce ya faru da ɗan ƙuda.
A to wai abin da yake faruwa, ni ma na yi kira ga mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Mai girma sanata, da arewacin ƙasar nan ba ka da ɗan midiya, ɗan gwagwarmaya, ba dare ba rana akan ka yake aiki. Yau gashi nan gaba ɗaya arewacin ƙasar cewa ake mai girma sanata ka ƙi ba shi kujera. Mai girma sanata ka ba ɗan mara kunya arewa, ka ɗauko kujera ka ba wannan abokin nawa, mu je mu fati a yanka raguna a ci akuyoyi.
Ba ka ganin watakila ko yanayi ne ba a san yanayi ba.
A'a, iya yaƙi. Ɗan ƙuda yana yaƙi. Ɗan ƙuda mayaƙi ne. Ni yanda aka ce ɗan ƙuda da ba appointment ranar kasa bacci ne. Ai aminin mu ne. Aminin mu ne.
Ko gaba kenan ya tafi.
Eh, a gaskiya ba zai tafi dan waken zagaye min. Zai tafi guduwa ya banni. Ya yi wanda yake ƙauna aka tafi Abuja kuma an ce a jirgi suka je.
Kai Shagirgirbau, an ce da yanda kake da ɗan kuda an je an wanko kuɗaɗe, amma kai an baka da haka bakin ka kawai sai salati.
To Sharfaɗi, na tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sharfaɗi, idan ka tsaya ga manzon Allah ba wani dan kuda ko dan cinnaka ne. Bari in gaya maka, ka tsaya ga Allah, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai taimake ka. Kai ni fa in ba dan Annabi zaka taimake ni ba ko dan Allah, kawai ka ƙyale ni. Na tsaya ga Annabi Muhammadu.
Yanzu wace nasiha za ka yi wa shi ɗan kuda?
Kai ni ba APC ba, dan guda ni nasiha da nake wa dan guda, kar ka zama kaza ciki goge baki, kuma kar ka zama zulwa jahaini, ka je ka tafi, ka je Abuja ai ma duka, ka dawo da dukanka, ka zo ka nuna min. Ka ci mana ta ka tafi dukan ya da ka da kuma ka zo kana nuna min duka. Allah ya sa su ƙara dukanka, domin ka ji amana ta, ka je bila, to ga kada na ka san wanda ya je bela, wallahi gara da suka yi ma duka. To dan haka kai dan guda, ka koka min ko 20,000 a taimaka wa ‘ya'yana a sa su a makaranta. Sannan bayan haka a daure yar umaran nan da kai ma da zaka tafi, Allah sa da ya ta bakin wannan injiniya, Allah ya sa daga iyabor ka dawo, a ce here ya girgirba ko dan guda ko wuta zaka yi gaba yana bika. Amma yau ka tafi Abuja baka sanar da ni ba saboda ka ji amana ta, to dan Allah na yafe ma, amma dan guda kanka kuma irin wannan.
To injiniya, ka buga saƙonka na ƙarshe.
Saƙona na ƙarshe, al'ummar jihar Kano su tashi su ci gaba da yin addu'a kamar yadda suke yi. Kada kowa ya azumi, mu azumi sai an gama shari'a za mu fito mu azumi na godiya ga Allah, kuma da izinin Allah, alfarmar Annabi Muhammadu, alfarmar Sayyidu Sadati, alfarmar jariran da ake dubawa kyauta a asibiti, alfarmar marasa lafiyan da ake duba su a asibiti ba a karɓi kuɗi a hannunsu. Da izinin Allah jam'iyyar APC ke da mulki a jihar Kano har abada.
To a ƙarshe ɗan kuda.
Ƙarshe shine a marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, domin na ga a wannan shiri an samu marasa lafiya masu zafi, kuma alhamdulillah ni ina gode Allah. Amma abin da nake son ƙara kira shine 'yan siyasa, saboda yanzu kwanan nan zan leƙa Bauchi ma tunda bakin ciki suke yi, zan tafi wajen Bala Muhammad Kauran Bauchi, Honorable Babangida Chairman Nashira Maliyan Bauchi.
Gaskiya dai ko mu a wannan shiri ya kamata mu naɗa ka wannan ya yankan wuta.
Ina son ƙara gaya maka.
Saƙonka na ƙarshe.
Allah ka tsaya wa Abba, Allah ka dafa Abba, Allah dan tsarkin jikin Annabi Muhammadu, Allah dan Nana Aisha da ma'aiki, Ubangiji Allah ka nufa Abba shekara 8, Allah ita ce buƙata ta a gurinka, Allah in ka sallama Abba, wallahi ka sallame ni ya Allah.
Allah dan matsayin manzan Allah, Allah dan na Fadima, Allah isa kafin azumi a samu wanda zai biya mun umara in je in ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban buƙata ta kenan. Allah dan na Fadima, dan Umar da Aliyu, Allah ka kawo wanda zai kai ni umara in je in ga manzan Allah. Shikenan gurin kuziyar fa da an riba fatiha alfatiha.
To muna godiya masu kallo, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.